Me za mu ce da wannan gwamnati? Allah ya tsine mata albarka.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu ɗan Musa.
Autan BBC Online TV.
Bawan Allah, menene sunanka da farko?
Ni sunana Awwalu Dan Mari Ƙofar Kabuga, shugaban ɗari'ar Kwankwasiya, ko an ƙiya bare an yadda.
To, ya kake tunanin idan mai girma Kwankwaso ya karɓi wannan ƙasar, yanayin ci gaban da za a samu?
A ci gaba ai inda Allah ya bashi ƙasa a hannunsa, mu mun san kuma magana wai ci gaba ai mun riga mun san ya ma zo, kawai an yi an gama, fatiya kawai za a shafa. Domin mu mun tabbatar har ga Allah ilimin mu ba zai ƙasa a gwiwa ba. Asibitanmu da aka dakusar da su, mun san za su miƙe. Haihuwa da ake yi, mata su haihu kyauta, a taimaka musu da sabulu, riga, wando, ya zamanta za ga ɗan da aka haifa yanzu an mai suturar da sai a yi wata guda ma ubansa bai ƙara siyan ta ₦10 ya kaya ce a sa ɗansa ba. Albarkacin wa muka ga wannan? Albarkacin Rabi'u Musa muka Kwankwaso muka ga wannan. Bayan haka, in ka shiga cikin kasuwa, abin da ake yi yanzu, ƙazantar da ake ci yanzu a cikin kasuwa, ba mu da gwamnati mai tsaftace mana, ba mu da gwamnati mai kula da wannan. Hatta yawo da muke akan abin hawa, yanda ake lura da mu ba a lura da mu yanzu. Komai ya riga ya taɓarɓare. Yara a je makaranta a dawo, ɗan rigar da yaro za ka gani mai kyau a jikinsa, gwamnati ta kasa ɗauka ta ba yaro. Ɗan littafin nan ba za ka gani a hannun yaro ba. Ɗan abincin nan da yaro ake bashi a makaranta, iyayen za su ɗan samu ɗan relief ɗin abin da za su kashe mai ke tafi da sai dai a bashi yan ₦10, ₦20, ya ɗan ci ɗan abun ma kula shi a makaranta. Yanzu babu komai, babu ilimi ya taɓarɓare, harkar rayuwa komai ya riga ya ƙone, ba a yi da kowa namu. Duk abin da za a ce talaka zai mora, wannan gwamnati ta sa handama da babake da ta ba ta kanan naɗe da kai da sai iyalin da sai yan uwanta. Me za mu ce da wannan gwamnati? Allah ya tsine mata albarka.
To ba mu Allah, yanzu dai yanzu dai a taƙaice kenan ƙuri'a ka ta Kwankwaso ce kenan.
irin wannan Ai ba wai Kwankwaso ba, wannan Kwankwaso inda ya shiga wannan rigar ta Kwankwaso, ƙuri'a ta tasa ce, sai dai in bai fito an tsaye da shi takara ba. Amma kare in Kwankwaso ya ce gashi nan, wallahi za mu bi shi. Kare in Kwankwaso ya nuna, wallahi za mu bi shi. Babu gudu, babu ja da baya.
Muna godiya. To masu kallon mu, kamar yacce kuke jin mu, muna jin ra'ayoyi ne na 'yan Kwankwasiya, 'yan aƙida. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin tashar mu Autan BBC TV. Muna godiya.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso.
Mai gida, da farko menene sunanka?
Sunana Nuhu Di Mariya, ƙofar ruwa.
A halin yanzu muna wace unguwa?
Muna Ƙofar Dawanau.
Kai dan Kwankwasiya ne kuma?
Na gidigi ma kuwa.
Ce to misali, ya kake tunanin idan Kwankwaso ya hau wannan ƙasa, wani irin burika zai cika wa wa'annan 'ya'yan Najeriya kenan?
Gaskiya burikan da muke tunanin Kwankwaso zai cika mana ai suna da yawa, ba ma ɗaya ba ne. Abu na farko da ya fara damun mutane kamar yanzu a gani ɗan ade sau ne, matsala ta man fetur da take damun mutane. Gaskiya muna so wannan harka ta sauko, mai ya da kamar yacce muke siya da 85. Kamar shinkafa ga yanzu a rayuwa yanzu abinci ne komai wahala, ana siyan su abubuwa da dama, amma mu muna kyautata san Kwankwaso ya hau, da yadda Annabi Muhammadu zai dan sako mana da abubuwa yau, ko da abu bai dawo yacce ake so gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne, to muna godiya.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso.
To assalamu alaikum malam, da farko muna so mu ji menene sunanka?
Eh to, ni dai sunana Mu'azzam, amma an fi sani na da Mu'azzam Salfi.
So kai dan Kwankwasiya ne?
Gaskiya ni dan Kwankwasiya ne.
To sabida me kake son Kwankwaso?
Gaskiya abin da yasa nake son Kwankwaso, saboda wasu abubuwa guda biyu wanda suka taru suka sa mutane su ma suke son sa, ni ma saboda su nake son shi.
To misali in ka zo zaɓe kenan, zaka iya zaɓen Kwankwaso kenan?
Eh, gaskiya ni dai na yi wannan abar zaɓen ta ce ma saboda da Kwankwason da kuma Tinubu, matukan zagaba shine gaba.
Eh, to kuma ai duk abu ɗaya suke nema, kuma mun ji ka ce ka raba ƙuri'ar taka gida biyu.
Eh to, idan na je gurin zaɓe, abin da ya sa na yi dan su guda biyu, zan rufe idona ne, duk wanda hannuna ya kai kan ƙuri'arsa to kawai na zaɓe shi.
To kuma baka da kai wani buri a zuciyarka na cewa ba ga wanda zan zaɓa?
To ai saboda gaba ɗaya suna da ƙuduri mai kyau, kuma mu addu'ar da muke kawai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Kaga duk wanda na zaɓa, na san Ubangiji ne ya zaɓa min mafi alkhairi.
Godiya muke.
Ni ma godiya nake.
Daga tashar Autan BBC TV, kuna yin yace shirye-shiryen mu suke kayawa a cikin wannan shiri na Gidan Kwankwasiya. Yau mun zo Ƙofar Dawanau domin mu ji 'yan Ƙofar Dawanau ra'ayoyinsa akan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun gode.
Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar Autan BBC TV da ke YouTube channel duk ranar Juma'a.